Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 10 na marubuciya Amira Adam. Kusan duk abin da ya faru tsakanin Uwani da Aramma, Yaya Ƙarama da su Rahane 'yan uwan Aramma sun ji. Sakamakon ɗakin da suke kwance a jikin na Alaramma yake. Da yake dama idan wani abu na taro ya kama a gidan, to duka danginsa a wannan ɗakin suke sauka. Kowannensu na daga kwance cikinsa ya ɗori ruwa ko motsin kirki ba mai yi. Babban abin da ya ɗaga hankalinsu yadda suka ji suka dinga jiyo kukan Aramma ƙasa-ƙasa da ita kanta saƙon fatalwar da take faɗa. Suna nan kwance suka ji motsin Uwani a ƙofar ɗakinsu. Hankalinsu ya tashi da suka dinga jiyo kukan Aramma ƙasa-ƙasa da ita kanta saƙon fatalwar da take faɗa. Take fitsari ne ya jiƙe sanin Yaya Ƙarama, Uwani na ɗaga labulen ɗakin ta hango yadda aka jere yara a ƙasa. Ɗaya bayan ɗaya ka ta dinga jidar yaran tana kaiwa tsakar gida. Yaya Ƙarama na daga kwance ta ji Uwani ta dafa ƙafarta jiki na rawa ta ce, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba za ki mutu yanzu ba sai mun fafe ƙwayar idonki," Uwani ta faɗa da wata iriyar murya. Har ta juya za ta fita ta ce, "Su kuma waɗancan yaran zan ba wa ƙananan fatalwunmu umarni su gama da su." Uwani na ƙarasa magana ta wuce wajen yaran da ke kwance a tsakar gida. Idan ta ɗauko yaro ɗaya sai ta gasa masa mintsini ta tura shi ɗaki. Ganin yadda yaran ke shigowa a firgice ga magagin bacci ga kuma zafin mintsini ya sa su Yaya Ƙarama suka banka uwar ɗaki a guje. Uwani ta rufa musu baya tana faɗin, "Ya ahalul fatale ku zo na samu nama, ga nama da mun samu kala-kala." Sai a lokacin Uwani ta fahimci ashe ba iya su Yaya Ƙarama ce kaɗai idon su biyu ba. Hatta mutanen da ke cikin uwar ɗakin lakur suka yi sai da suka ji ta yi sufa ta faɗo uwar ɗakin suka fara ihun neman ceton rai. A daidai bakin ƙofar uwar ɗakin Uwani ta tsaya sai ta hango wata wuƙa a gefen randa ta janyo ta ta fara wasawa. Naziru ɗan wajen Sa'a da a lokacin ya wartsake ya kafe Uwani da kallo. Ganin haka ya sa Uwani ta kalle shi tana zara ido ta ce, "Ga wani ɗan ƙwage da shi za mu fara." Uwani ta ƙarasa magana tana fuskar hannun Naziru da bai wuce shekara 4 ba. "Wayyo iyata, wayyo iya," ya fara ihu. Hankali ya tashe don ƙiri-ƙiri ya ga wuƙar hannun Uwani. Sa'a na ganin haka ta fara jan hannun Naziru, Uwani na jan ɗaya. Sa'a ta waiga wajen su Yaya Ƙarama ta ce, "Ƙarama, don Allah ku kawo mini ɗauki, Naziru zai tafi." Yaya Ƙarama da ke ƙuryar uwar ɗaki ta ce, "Sa'a ki haƙura da Naziru tunda ba wuce haihuwa kika yi ba. Wallahi a yanzu ko Habibu, wato shi kaɗai ne ɗanta. To ko Habibu suka ja sai dai na bi shi da addu'a." Sa'a na shirin magana Uwani ta rankwala mata ludayi a ka. A guje ta saki hannun Naziru cikin kuka ta faɗa uwar ɗakin tana faɗin, "Wayyo Naziru." Shi ma Nazirun sai turjewa yake yana faɗin, "Iyata, wayyo iyata." Yaya Ƙarama ce ta yi sauri ta banka wa ƙofar ɗakin ta danna sakata tana sauke ajiyar zuciya. "Idan kun rufe ƙofa za mu ɓullo ta ƙarƙashin ƙasa. Mu dama ai daga kabari muke. A wannan lokacin babu buƙatar mu yi muku bayanin mu su waye domin hukunta ku muka zo yi ɗaya bayan ɗaya akan cin zarafin da kuke yi wa mahaifiyar 'yar uwarmu da kishiyarta. Mu tawagar fatalwu ne, sai mun saɓule fatar jikinku sannan mu tsotse romo da ɓargon jikinku. Amma za mu ɗaga muku ƙafa zuwa nan da ɗan wani lokaci don mun lura kun fara nadama. Sai dai muna mai tabbatar muku da babu wanda zai tafi gidansa sai an yi sadakar uku. Idan kuma mutum ya yi kuskuren tafiya gida gobe, to a daren ranar sai dai ya kwana a ƙiyama."
Wani ta furta haka a lokacin da ta fita da Naziru tsakar gida da ke kwala ihu. A yadda ta lura kusan ilahirin mutanen gidan duka sun tashi, wata dabara ce ta faɗo mata, don haka ta buga tsalle a tsakar gidan ta ce, "Waɗanda kuke leƙan mu muna ganin ku, ke wato har da ke ko, wallahi ɗaya bayan ɗaya za mu bi ku mu ƙwaƙule idanunku idan ba ku koma kun kwanta ba." Ta saki hannun Naziru aiko da gudu ya faɗa ɗaki yana ihu. Sai ta tafi da gudu ta nufi ɗakin mahaifiyarta. A guje ta ji mutanen ɗakin suna shigewa uwar ɗaki, wasu na hantsilawa, nan ma ta nufi ɗakin kishiyar mahaifiyarta ta razana su. Sai da ta tabbatar da sun gama tsorata kowa ya shige uwar ɗaki, sannan ta lallaɓa ta isa banɗaki ta wanke fuskarta ta dukunkune hijabin Inna Suwaiba ta soke a hammata. Sai da ta shirya sosai sannan ta nufi ɗakin mahaifiyarta da gudu tana faɗin, "Wayyo Allah, ku taimaka mini, za su ƙara janye ni." Tana shiga ɗakin ta tarar falon mahaifiyarta babu kowa, an banke uwar ɗakin, sai ƙananan yara da ke kuka suna buga ƙofa. Saboda kada a gano Uwani ita ma ta fara bubbuga ƙofar tana ihu. Da ta lura ba za su buɗe mata ba sai ta janyo ƙofar falo ta datse. Har aka yi assalatu babu wanda ya yi yunƙurin fitowa daga ɗakin. Da duka bakin gidan a zuciyarsa kowa yana ayyana gari na wayewa tafiya zai yi. Amma da sun tuna kashedin da aka yi musu kan kada wanda ya bar gidan har sai an yi sadakar uku sai jikin kowannensu ya yi sanyi. Sai da gari ya tangaran sannan Indo ta yi ƙarfin halin buɗe ƙofa kamar sababbin munafukai. Haka mutanen suka dinga leƙowa ɗaya bayan ɗaya suna fitowa. Suna yin alwala suka yi sallah. Duk wani abin da ya faru bayan da gari ya waye babu mutum ɗaya da ya jajanta wa kowa domin kowa a tsorace yake. Su wani suna zaune sai ga Aramma ya shiga ɗakin kansa ya yi waɗansu ƙululai sun fi biyar. Daidai tsakiyar hancinsa har wani jayi yana maiƙo. Da mamaki suka bi shi da kallo. Aramma ya zauna da ɓar jikinsa zafi tsau da zazzaɓi. Gaishe shi mutanen ɗakin suka yi, suna son jin abin da ya faru da shi suna tsoro. Hannu ya sa aljihu ya zaro kuɗin ya ce, "Ungo wannan Maryama, kuɗinki na jiya ne. Wannan kuma kyautar 50,000 ce na baki, ita ma Indo zan miƙa mata nata." Baki ya sake Maryama ta bi shi da kallo ta ce, "Malam, 50,000 fa, anya ba mantawa kai ba?" Aramma ya dube ta fusace don yana tuna gargaɗin fatalwa sai ya wayance ya sassauta ya ce, "Mijinki kenan. Kyautatawa ce kawai ta sa na baku." Maryama nuna rawa ta sa ta karɓa tana zuba masa godiya. Aramma har ya miƙe zai fita Inna Suwaiba ta ce, "Aramma, ungo shafa. Sai ka shafa a malolan nan naka. Allah dai ya sawwaƙe. Sanyi haka yake lokaci ɗaya ka ga waje ya lule ko kuma bugewa kai ne da daddare." Aramma da baya son jan doguwar magana ya karɓa ya gaba ba tare da ya amsa mata ba. Ɗakin Indo ya je ita ma ya sallame ta ya koma ɗakinsa don ilahirin jikinsa ciwo yake masa. Aramma na shiga ɗaki sai ga Indo jiki na rawa ta shiga wajen Maryama suka fara tattaunawa. Cikin mamaki ba su ƙara nutsuwa a tekun mamaki ba sai da suka ji Aramma ya ce a yi shinkafa da miyar dage-dage da rana. Wannan sabon sauyi da suka samu daga wajen Aramma ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba, su kuwa sun ji daɗin haka nesa ba kusa ba. Ana gobe Uwani za ta koma gida wajen ƙarfe 12 na dare ana zaune ana ɗan hira. Ta hangi Aramma ya su rubuta ya yi banɗaki sai da ta tabbatar da hankulan mutane baya kanta ta saci jiki ta nufi banɗaki. Da yake banɗakin ya yi nesa da ɗakuna, don haka ta laɓe a can kusurwar bango ta fara magana. "Baba, ga tawagar 'ya'yanka sun dawo, kada ka tsorata da mu, mu ne dai fatalan nan." Arama da ke tsuguna a kan masai sai abin ya yi masa a daidai wata sabuwar gudawa ce ta tsarge shi. Gumi ya fara tsatsafo masa ya ce, "To ‘ya'yana, don Allah kada ku taɓa lafiyata, wallahi har yanzu ban warke ba."
Ba za mu sake cutar da kai ba domin ƙawarmu, wato matacciyar 'yarka, ta ce ga irin kyautatawar da kake yi wa iyayenta da 'yan uwanta. Ki yi masa magana ya ji sabuwar muryarki ta cikin jinsin fatalwa. Wani ta maganar tana wani fuffuka sannan ta maƙale murya ta furta. Baba, ni zan tafi da kai, ni na fi son na dinga ganin ka. Tamkar an buɗe famfo haka cikin aron ma ya sake tsargewa ya ci gaba da sakin gudawa babu ƙaƙƙautawa. Cikin tashin hankali ya ce, na yafe, don Allah ki je ki ɗauki mahaifiyarki. Ta ce, shikenan baba, zan dai dinga kawo muku ziyara a ɓoye duk dare, ina ganin rayuwar da kuke yi. Idan na ga saɓanin abin da ka fara yi, wallahi cikin tumbinka zan shiga. Na kanannaɗe hanjinka, ita kuma ƙodarka zan fansarwa shugaba. Uwani ta furta ta gimtse dariyarta. Wallahi komai zan ci gaba da yi, idan na saɓa ki mini duk abin da za ki mini. Mu za mu tafi baba, sai mun sake zagayowa. Uwani na gama faɗar haka ta fara wata fuffuka tana gurnani sannan ta saɗaɗa ta bar wajen saboda yadda Arama ya razana bayan da ya gama uzurinsa. A duƙe ya dinga tafiya saboda yadda ya ji ƙafafuwansa sun yi sanyi har sun gagara ɗaukar nauyin gangar jikinsa. Ranar da aka yi sadakan uku dai, tun da safe wasu daga cikin 'yan gaisuwa suka fara watsewa domin dama wasu tamkar a kan ƙaya suke. Ita ma Uwani sai da aka yi sallar la'asar sannan Arama ya zo ya sanar da Maryama an zo ɗaukan Uwani. Tasowa Uwani ta ƙara, Uwani ta so ta ƙara kwanaki amma babu yadda ta iya, haka ta danne. Wasu daga cikin 'yan uwan mahaifiyarta sai tsokanarta suke suna amarya sai sun zo biki. Kafin Uwani ta fita sai da Maryama ta sa ta a gaba ta yi mata nasiha sosai. Fakare Uwani tai tana sauraron ta kamar nasihar na shigarta. Sai yadda kai take yi kamar wacce faɗan yake shiganta. Sai da ta gama ta ce, ni kam inna, don Allah zan faɗa miki wata magana, amma don Allah kada ki faɗa wa kowa. Take gaban Maryama ya faɗi amma sai ta basar ta ce, ina jinki, babu wanda zai ji Uwani na. Duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe ta sanar da ita tana dariya. Ita kanta Maryama dariya take sheƙawa sannan ta riƙe baki ta furta, Allah ya shirye ki Uwani, ni dai wallahi ban san halin wa kika ɗauka ba. Mahaifinki da yari ya fi ni sauƙin kai. Allah ya shirya ki, ko ba komai kin samar mana ‘yanci. Suna cikin haka suka ji ƙarar hon, da sauri Uwani ta sungumi jakar kayanta ta ɗauko hijabin da ta saka. Sai da ta yi wa mutanen gidan sallama da aramma sannan ta ƙarasa bakin motar cikin murna don tun daga nesa ta hango motar Baba Mamman. Don haka da saurinta ta buɗe motar tana faɗin, Daddy, wallahi na yi kewar Dada, ƙila ma ita tana can ko a jikin. Kalamanta ne suka maƙale a maƙoshi sakamakon ido biyu da suka yi da Jafar. Wata uwar harara ya banka mata, ta yamutsa fuska tana ƙare masa kallo ta ce, To kai kuma ina motarka da ka ɗauko motar Daddy? Jafar bai tanka mata ba ya fusgi mota da gudun gaske har sai da wasu yara suka watsa a guje. Suna cikin tafiya babu wanda ya tanka wani sai Uwani ta fashe da dariya har da ƙyaƙyatawa. A fusace Jafar ya waigo ya zuba mata manyan idanunsa sai kuwa Uwani ta sake kwashewa da dariya. Gangara motar yayi ya faka ya ɗauke kai gefe a daƙile ya ce, fice mini daga mota. Uwani ta gimtse dariyarta sannan ta ce, kamar ya na sauka, ai ba motar ka ba ce. Uban me kike wa dariya? Uwani ta yi murmushi ta ce, wallahi dariya ka bani, ni dai ba baƙuwa ba ce a wajen ka ato, kuma dai komai komai naka Dada ta bani labari tun kana jariri, har fa tumbuɗin da ka dinga yi kana yaro, sai kuma na ga ka fafaki mota kana yin wani irin tuƙin 'yan Kaduna Zaria, to wai ni burgar me za ka yi mini? Jafar ya haɗiyi wani yawu mai ɗaci haɗe da fuskar da iska mai zafi jin irin maganganun da Uwani ta faɗa masa. Yana shirin yin magana Uwani ta sake sakin wata dariyar tana faɗin, ka san Allah yadda ka iya fafakar motar nan da inuwa Toyota zai ganka, tsaf zai ɗauke ka kwandasta.
Saboda wata ran idan ya gaji ya baka ɗani. Cikin tsawa ya sake maimaita mata, "Fice mana a mota," ya furta cikin tsawa. Ta ce, "Wallahi ba zan fita ba, ai motar Daddy ce. Malam, kada ka yi mini gori, ni nan gaba ma jirgin sama zan tuƙa." Kalamanta na ƙarshe su suka kusa bashi dariya. Yarinya da cikakkun sentence na Hausa ma bata iya haɗawa ba, ita ce za ta tuƙa jirgin sama. Ya raya a ransa ganin za ta ɓata masa lokaci ya fuski motar ya ci gaba da sharara gudu har suka ƙarasa gida wani bai sake kula kowa ba. Tun Jafar bai gama faka motar ba Uwani ta suru jakar kayanta ta ɓalle murfin motar ta fice a guje ko rufe motar ba ta tsaya ta yi ba. Tun daga soro ta fara ƙwallawa da kira tana washe baki. Mami da ta rako aminiyarta Hajiya Falmata ganin Uwani ya sake tado mata da wani malulan bakin ciki. Kwata-kwata wannan ji ƙawata fa, wannan abar ce aka aura wa Jafar. Imagine a wannan wace irin surka ce haka. Hajiya Falmata ta ƙare wa Uwani kallo sannan ta saki wani malalacin murmushi ta furta. "Haba ƙawata, wai da wannan 'yan abar ce kika yi barazana da aurenki? Tun da ƙuruciya baki yaji ba sai yanzu, babu inda zaki. Matuƙar kin bi duk tattaunawar da muka yi. Wallahi na faɗa miki da sai na gaya miki da ƙafarta za ta kori kanta babu boka babu malam." Sai a lokacin mami ta ƙara jin ƙwarin gwiwa. Hajiya Falmata ta ci gaba da biya mata miyagun shawarwari sannan suka yi sallama. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.